Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin na Ajaibi na ɗaya, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, mun bar dattijan nan inda yake ba Sarki Kafira shawara akan yadda za a yi a naɗa Iluru ɗaya daga cikin sarakunan yankunan aljanu. Amma dattijan ya ci gaba da gaya sarki cewa to tunda wannan lamari ya zama dole gare mu, to abin da ya kamata a yi shine dukkaninmu sarakuna ne. To kowa ya cire kambinsa duk mararrata ya su a wannan ɗakin mu fita, a bar wannan ɗakin babu kowa cikinsa. To sai shi Iluru a samu wani yanki a ɗaure masa fuska, a turo shi shigo wannan ɗaki, idan sa a ɗaure ya ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan kambi namu. Duk wanda daga cikin mu Iluru ya ɗauki kambinsa, to shikenan Iluru ya karɓi sarautarsa, shi sai ya haƙura ya zama waziri ga Iluru. Dattijan ya ce, ya shugabana Kafiru, ni ina ganin wannan shawara da na kawo ita ce a bari domin ka kuɓuta daga zargi da aibatawar 'yan baya bisa zalunci. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Dattijan nan na rufe bakinsa kafin ma Sarki Kafiru ya mayar da martani, sai da sarakunan da ke wajen suka nuna amincewarsu bisa wannan shawara, suna cewa wannan shine mafi dacewar lamari. A wannan lokaci ganin cewa duk sun yarda da wannan shawara, sai Sarki Kafiru ya ce, to ai shikenan, tunda kun yarda da wannan shawara, ni ma na amince. Sarki Kafiru ya fara cire kambun mulkinsa daga kansa ya rataye shi a jikin bango. Gana haka nan take sarakunan duk kowa ya cire nasa kambun suka rataye su reras, sannan suka fito suka kuma zuwa fada. A nan Sarki Kabiru ya gabata zuwa gaban Maliku sai ya ce da shi, ya kai wannan sarki mai girma, yanzu mun shawarta da 'yan majalisa ta, mun kuma yadda cewa za mu biya maka wannan buƙata taka. Amma 'yan majalisa ta sun kama wata shawara cewa a maimakon na rarrage yankunan mulkin su na baiwa Iluru, labari ya riski 'yan baya za su zarge da zalunci. To sai suka ce duk sun amince cikin mu duk kowa ya cire kamban mulkin sa ya ajiye, duk a rataye su a cikin wannan ɗaki da muka fito daga cikin sa. To muka yi haka sai mu zuwa ɗaure Iluru idanun ya shiga cikin ɗakin nan ya laluba dukkan ban sarkin da ya ɗauko daga cikin mu, to shikenan ya karɓe mulkin wannan sarki, ya zamo shine sarki, shi kuma wannan sarkin sai ya zamo waziri ga Iluru. To kaji wannan ita ce shawarar da muka yanke. Don haka Maliku sai ya ce wannan ai babu laifi, sai a yi hakan daidai ne. Nan take aka kama fuskar Ilura aka ɗaure da bakin yanki tamau, ya zamo baya iya ganin komai, ko da alamun haske baya gani. Sannan aka yi masa jagora zuwa hanyar shiga wannan ɗaki, ya shiga cikin ɗakin. Da shigarsa Iluru ya yi nufin ya miƙa hannu ya kai lalube, sai kawai ya ji an riƙe hannun nasa, ana masa raɗa a kunna ana cewa, duk inda ka ji na ja hannunka ka bi ni kawai, kuma kada ka wani zargi, ni ne na sharana hadimin boka Haddadu, shi ya umarce ni da na zo na shirye da kai zuwa kambun babban sarki Kafiru. Kuma kada ka ji tsoron komai, domin duk mahalukin da ke nan, mutum ko aljan, babu wanda ke gani na illa uban ɗaki na, shi kaɗai ne yake da ikon gani na. Ko da Ilura ya ji haka sai ya farin ciki, ya godiya ga Ubangiji, ya saki jikinsa ya zamto duk inda ya ji an ja hannunsa sai kawai wajen, duk kuma jama'ar da ke wurin ana leƙensa ta taga ana kallonsa. Can sai aka ga yana cikin lalibe ya nufi bangon da kambun babban sarki Kafiru yake rataye. Da zuwan Ilura dab da bangon sai kawai aka ga ya miƙa hannunsa ya ɗauko kambun babban sarki Kafiru. Haba, duk gurin sai aka tsit, hankalin kowa ya koma kan sarki Kafiru, ana jira a ga me zai yi. Suka ga babu wani canji a fuskarsa. Gana haka sai sarakuna aljanun nan suka yi nufin ɗauki akan Iluru, suna cewa haba, yanzu duk ma Iluru ne zai zama shugabanmu, ba wai ya zama kamar mu ba ma, ai san wannan ba za ta yi ba. Ganin wannan aniya tasu sai sarki Kabiru ya daka musu tsawa, nan take duk kowa ya shiga taitayensa. Ya ce da su, saboda me kuke nema ku yi ta'adda gare shi? Ku fa kuka kawo wannan shawara kuka ce dan in kauce zalunta ku da aibatawa. Ya ku kuma yanzu kuke nufin aikata zalunci gare shi? To yanzu dai Iluru ba kambun kowa ya ɗauka ba, nawa ne, kuma mulki na ne ya ɗauko, ba na wani ɗaya daga cikin ku ba. Saboda haka babu makawa wannan mulki na Iluru ya mallake shi, ya zamo shugaba gare mu baki ɗaya, kuma ni na zamo waziri gare shi, zan zamo mai biyayya gare shi, haka na kuma ya zama dole ku zamo masu biyayya gare shi. A wannan lokaci sarki Kabiru ya gabata zuwa gaban Iluru, ya kwance mayafin da ke fuskarsa, ya kamo hannunsa suka fito daga ɗakin zuwa fada, ya cire alkyabbarsa ya yaba Iluru, sannan ya karɓi kambun na ya ɗora Iluru shi a kansa, kuma ya zaunar da shi a kan gadon mulkinsa. Ya sumbaci ƙasa gaban Iluru ya gaishe shi ya mu baya. Ya umarci sarakuna aljanna nan gaba ɗaya da su zo su yi mu baya ga Iluru.
A wannan lokaci wasu da dama daga cikinsu sun so su gardama, amma da sun tuna da Boka Haddadu sai su miƙa wuya. Haka suka riƙa gabata ɗaya bayan ɗaya suna mubaya'a suna gaisuwa ga Iluru. Bayan an gama kaf, sai kuma aka ɓarke da bikin murnar sarautar Iluru. Gari ba ya harke, jama'a sai kai kawo ake yi. Bayi da hadimai suka kama hidima iri-iri, makaɗan aljanu suka kama aikinsu, haka na masu bushe-bushe, zabiyoyin aljanu suka kama rera waƙoƙi, samari da 'yan matan aljanu suka yi ta cashe rairaye. Haka dai aka ɗauki wani lokaci mai tsawo ana ta wannan shagali. Bayan an gama shagali kaf, Iluru ya fito fada yana haye bisa karagar mulki. Kafiru ɗan Mahidu yana zaune a gefensa a mazaunin waziri. Can daga wata ƙwarya kuma ga Maliku Saifu da Boka Haddadu suna zaune. Ga jama'a, fada ta cika makil ana fadanci. Can sai wani dattijan aljani ya miƙe tsaye ya yi duba zuwa waziri Kafiru ya ce, ya shugabana Kafiru, kamar yadda ka sani kuma dukkaninmu nan muka sani, bisa ga al'adarmu duk wani sarki da aka naɗa yakan fuskanci jarrabawa ta yin kokawa da wani shahararren ɗan kokawa daga rundunar aljanun da ke ƙarƙashinsa. Ya ci gaba da cewa, to kuma gashi Iluru yanzu ya karɓi mulkinka, kuma a rundunar ka na san akwai wani sadauki mai suna Sadimu, wanda na san shahararre ne, gwani ne matuƙa wurin koka. Saboda haka domin tabbatar da wannan al'ada ta mu, sai sarki Iluru su yi kokawa yanzu da shi da wannan sadauki Sadimu ɗin. Rufe bakin dattijan nan ke da wuya sai duk sarakunan aljannan nan suka nuna sha'awar su bisa ga ra'ayin wannan dattijo. Ganin haka Kabiru ya duka gaban Iluru ya tambaye shi ya ce, me kace game da wannan ra'ayi nasu? Iluru ya motsa ya ce, na amince bisa wannan ra'ayi nasu, zan yi wannan kokawa da shi wannan Sadimu. Nan take aka shirya wuri domin yin wannan kokawa, sannan aka kiran Sadimu ya fito fili ya tsaya. Iluru ya duba zuwa Sadimu ya ganshi aljani ne mai matuƙar girma don mummunar kama matuƙa. Gana haka sai hankalinsa ya tashi ya kare da ganin Sadimu ya ɗimoce. Iluru yana cikin wannan hali na karaya sai ji na sharana ya nemi masa raɗa kunnen sai na cewa, kada ka kare ya Iluru, ka tuna kafin tahowar mu nan shugabana Haddadi ya ɗora maka wata sarƙa a dantsanka. To bai ɗora maka wannan sarƙa ba sai dan irin wannan rana. Sai ji wani daɗi a cikin zuciyarsa, ya zabura ya miƙe tsaye ya ɗauki kan Sadimu. Ganin haka shi ma Sadimu ya yunƙuro a fusace, suka haɗu suka kama kwakwa kici kici suka riƙa turje-turje. Iluru ya ware hannu ya wa Sadimu fashin albasa aka, Sadimu ya gigice. Iluru ya sure shi ya ɗaga shi sama ya doka da ƙasa. Sadimu ya wanzu kwance wanwar cikin gesu. Ganin yadda Iluru cikin sauƙi ya suri Sadimu ya ɗaga shi sama, sai yadda aljanun wurin suka ɗimota da mamakin yadda wannan lamari ya kasance. Domin ku so a tunaninsu duk sun haƙaƙe kan cewa babu makawa sai Sadimu ya rinjaye Iluru. Amma kuma sai gashi ba haka abin ya kasance ba. Nan fa duk mai wani inkari bisa lamarin Iluru ya shiga taitayinsa. Aljanun nan suka wanzu cikin biyayya ga Iluru, ya tabbata ya zama babban sarki mai hukunci a tsakaninsu. Bayan wasu kwanaki suka shiri gaba ɗayansu suka yi hawa da nufin koma birnin Qal'atul Jabali domin a je a soma shagalin bikin Iluru. Iluru yawan za a matsayin shine shugaba, yana haye bisa dokin nan Barqul Buruqul Quyati. Dama gare shi ga Maliku Saifi, sannan hagu gare shi ga Boka Haddadu. Gaba gare shi ga wazirinsa Waziri Kabiru ɗan Mahidu, ga kuma runduna runduna ta mutane da aljanu suna biye da su a baya har suka isa birnin Misra. Suka sauka a nan domin su huta su ci gaba su ƙarasa birnin Qalatul Jabali, inda a nan fa kasuwar bokanci ta buɗe, bokaye da malamai kowa ya fito ya riƙa nuna bajintarsa a wannan waje. Kowanne wanzu yana nuna ƙwarewarsa wurin sha'anin bokanci na daga sana'anta abubuwan mamake-mamake da ban sha'awa. Aka shafe tsawon mako guda ana wannan sha'ani. A rana ta 8 da aka yi shiri aka hau da nufin za ta. Bayan duk kowa ya wanzu cikin shiri ana shirin tafiya, sai Boka Haddadu ya fito ya tsaya ce, matuƙar zaman mu a wannan birni, bokaye da malaman da muke tare da su sun shagaltar da mu da ɗebe mana kewa da nuni zuwa ƙwarewarsu wurin sha'anin bokanci. Sun yi ƙoƙari matuƙa kuma na gamsu da ƙwarewarsu, musamman ma mutum 4 daga cikinsu, wato sai Sakana, Aƙila, Barnu Hussari da Baniyasu. Ya ƙara da cewa, to ni ma yanzu zan gabatar da wata 'yar sana'ar ta wata bokanci. Sana'ar da zan yi kuwa ita ce, ya buɗe jakarsa ta bokanci ya ɗauko wani ɗan yanki, ya ce da wannan yankin zan yi wata sana'a wadda daga nan inda muke shimfiɗa ta darduma za ta wanzu har zuwa cikin birnin Kalatu. Ya ci gaba da cewa, kuma gefe da gefen wannan shimfiɗa ta darduma bishiyun inibi masu yaɗo za su je reras suna samar da inuwa gare mu, kuma daga bayansu ƙoramu za su riƙa gudana waɗanda ruwa zai riƙa gudana yana tsiri yana toroko a cikinsu. Sannan 'yan matan aljanu su 70,000 kyawawa Sun caɓa ado, za su jeru ɓarin hagu da dama, suna rera waƙoƙi na yabo da girmamawa ga Iluru shugabansu. Sa'an nan kowace daga cikin 'yan matan nan za ta zama samun kwatankwacinta wajen kyawu abu ne mai wahala gaske, domin za su wanzu ne da siffa mafi kyawu. Ya ci gaba da cewa su waɗannan 'yan mata za su rabu zuwa rukuni huɗu. Rukuni na farko za su wanzu kowace ɗaya daga cikinsu tana riƙe da kwando na jan dinare cike da furannin ƙamshi masu launi iri daban-daban. Sa'an rukuni na biyu za su wanzu kowace ɗaya daga cikinsu tana riƙe da buta ta jan dinare cike da ruwan turaren wardi, suna yafa ruwan turaren ga jama'ar wannan runduna tamu. Sannan rukuni na uku za su wanzu suna riƙe da butoci na dinare cike da ruwan turaren muski, suna yafa ga jama'ar wannan runduna tamu. Sannan rukuni na huɗu za su wanzu riƙe da butoci na dinare cike da ruwan turaren ambar, suna yafa ga jama'ar wannan runduna tamu. Haka wannan lamari zai kasance a wannan tafiya tamu har mu isa zuwa birnin Qal'atul Jabal. Da Boka Haddad ya gama faɗin wannan abu da zai aikata cikin ilimin bokancinsa, sai abin ya ba duk jama'ar da ke wurin mamaki, duk suka wanzu cikin kokwanton yiwuwar waɗannan abubuwa da ya ambata. A wannan lokaci sai Ɗamari ya kasa daurewa, ya gabata zuwa gaban Boka Haddad ya ce da shi: "Ya bokan wannan zamani, haƙiƙa mun sani cewa kana da mafificiyar daraja a fagen bokanci. To ina kira a gare ka da kada fariya ta ruɗe ka, ta jawo maka abin kunya, ka riƙa ambata abin da ba za ka iya aiwatarwa ba. Amma in banda abinka, ta yaya waɗannan abubuwa da ka ambata za su kasance?" Boka Haddadi ya dubi Ɗamara cikin murmushi ya ce: "Ya ɗana, na san ba kai kaɗai ba, duk jama'a da ke wurin nan suna inkarin waɗannan abubuwa da na ambata zan aikata da ɗan wannan yankin da ke hannuna. To ina kira a gare ku da kada ku zamo cikin shakka akan duk wani abu da na ce zan aikata, domin ku wannan kaɗan ne daga cikin sana'ata. Da sannu za ku ga yadda wannan lamari zai kasance." Nan take ya nannaɗe hankicin nan, ya danƙe shi a hannunsa na dama, ya ɗaga hannunsa sama, ya rintse idanuwansa, bakinsa na motsi amma ba a jin abin da yake furtawa. Can zuwa wani lokaci ya buɗe hannunsa, sai hancikin ne ya tashi sama yana fitar da wani baƙin hayaƙi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci duk wurin baki ɗaya duhu, tamkar duhun dare. Duhun ya tsananta wanda ya zamto babu wanda yake iya ganin na kusa da shi. Bayan wani ɗan lokaci sai duhun ya yaye, haske ya bayyana, sai suka ga duk abubuwan nan da Boka Haddadi ya ambata sun bayyana. Wani haka jama'a suka ƙara nutsawa cikin kogin ɗimuwa da mamakin kasancewa wannan lamari, suka ƙara sallamawa baki ɗaya ga Haddadu. Nan fa mai umarni ya umarni aka so matafiya, suka kama hanyar zuwa birnin Qal'atul Jabali, suka yi ta tafiya kan wannan shimfiɗaɗɗen darduma. Ga rinjin bishiyoyi nan dama da hauni, ga kuma 'yan matan aljanu kyawawa suna jere, su ma dama da hauni, wasu na yarfo furen ƙanshi, wasu turaren ƙarshen wardi, wasu muski, wasu ambar. Guri ya gume da ƙanshi, ga waƙoƙi na yabo da nuna ɗaukaka ga Sarki Iluru. Waɗannan waƙoƙi 'yan matan aljanun ne suke rerawa da wani sautin muryoyi masu daɗi. Ga ƙoramu suna gudana dama da hauni, ruwa na toro ko yana tsiri, wuri diya ni'imta da sanyi. Saboda shagalta da waɗannan abubuwa tafiya ake yi, babu wanda ya san me ma ake yi, domin babu gajiya, babu yunwa, babu kishirwa. Ai ko ba su ankara ba sai ganin su suka yi dab da katangar birnin Kalatu. Haka da aka ɗunguma cikin birnin cikin nishaɗi, nan ma fa da zuwa aka ɓarke da shagali, aka yi ta liyafa iri-iri, kashi-kashi tsawon kwana 40. Bayan an gama wannan shagali, Maliku sai ya fito fada sai ya zauna, jama'a duk kowa ya hallara. Sai Iluru ya gabata zuwa gaban Maliku Saifi, ya faɗi gaisuwa ya ce: "Ya shugabana, hakika na gasgata cewa kai masoyiya ne, kuma iya tsawon hidimar da ne maka ban biya ka ba bisa wannan abu da kai mun, domin ku ka bani takobinka, ka bani hadimanka duk don nufin karama ni da kai ni matsayin da na samu kaina a yanzu. Gashi na zama sarki mafi ɗaukaka daga dukkan sarakunan aljanu. Saboda haka da kai da 'ya'yanka ba ni da wani abin da zan yi na biya ku bisa wannan kyautayi da kuka yi min. Haka ma Boka Haddalu, sai dai kawai in ce Ubangiji ya saka muku da alheri." Bayan Iluru ya gama wannan godiya, ya kawo takobin Asifu da zoben Hajibu da Adibu da duk sauran abubuwan nasa da ya bashi, ya miƙa su ga Maliku Saifi. Sannan ya danƙa Nasara allansa na Haila Jana da Kaila Kana. Ya matsa ga Misira ya danƙa masa sarƙarsa. Kai haka dai Iluru ya mayarwa da kowa kayansa. Bayan da an gama wannan, Maliku Saifi ya aika Wasul Kahab ya kira Akisa, ta zo gabansa ta zauna. Bayan sun gaisa sai Maliku Saifi ya dube ta ce: "Ya 'yar uwata, game da haƙƙinki na biyu da kika nema ga Iluru, to ina mai shaida miki cewa yanzu Iluru ya cika wannan haƙƙi naki, domin yanzu Iluru ya zamo shine mafi girma daga sarakunan aljanu. Yanzu me kika ce game da magana aure?" Akisa ta amsa masa da cewa tun wannan labari ya iske ni ya ɗan uwana, to amma kuma akwai wani haƙƙin da nake nema dai a gunsa.
Wannan magana tata sai ta harzuƙa zuciyar Maliku Saifi, ya dube ta cikin fushi ce, "Wannan haƙƙin kuma kike nema gare shi?" Ta sake amsa masa da cewa, "Kada kai fushi ya ɗan uwana. Haƙƙina na uku da nake nema wurin Iluru shine ina so ya je su yi kokawa da aljanin nan su Mai Za'u." Ai kuwa kisa na furta sunan su Mai Za'u, duk wani aljani da yake wurin sai da hanta cikinsa ta kaɗa, suka razana daga ambaton wannan suna. Haƙisa na gama wannan magana sai ta tashi ta fita ta tafiyarta. Ganin yadda aljanu suka razana daga ambaton wannan suna, sai Maliku Saifi ya duba zuwa ga Boka Haddadu ya tambaye shi ce, "Ya Haddadu, shi kuma wannan waye su Mai Za'u da har ambaton sunansa yake raurawar da zukatan aljanu?" Boka Haddadu ya amsa masa da cewa, "Ya shugabana, ka manta ne na baka labarin su? Ai shi wannan su Mai Za'u shine babban ɗan Mahidu, wane ga Waziri Kafir, wazirin Iluru, shine ɗan uwan Rahadul Aswadi wanda ka gama da shi tuni. Ai shi wannan su Mai Za'un ya fi Rahadul Aswadi ƙarfi da taurin kai tun kafin a haifi Rahadul Aswadi. Shi wannan su Mai Za'un, Waziri Asifu ɗan Barhaya ya kama shi da ƙarfin sunayen Ubangiji ɓoyayyu, ya dakonsa cikin wasu al'amudai waɗanda suke ƙarƙashin taskar Asifu ɗan Barhaya, wazirin Annabi Suleiman alayhi salam. Ita kuma wannan taska, waɗannan al'amudai a ƙarƙashin ta suke." Jin haka sai Maliku sai ya ce, "Ai duk inda wannan taska take babu makawa sai na je, kuma sai na taimaki Iluru bisa galaba da shi wannan su Mai Za'u da Haƙisa ta ambata sunansa. Wannan nufi na sai na idda shi, ko da ku zan sha gidauniyar mutuwa, kuma na tabbata Ubangiji zai taimake mu bisa wannan aniya ta mu." Jin wannan kalami na Maliku sai Boka Haddadi ya ce, "Ya shugaba na, haƙiƙa wannan ka abu ne mai haɗarin gaske, domin ko su Mai Za'u ta ƙadari ne mai tsananin taurin kai da zalunci. Amma babu komai, kamar yadda ka faɗa, Ubangiji yana tare da mu kuma zai taimake mu bisa galaba da wannan la'anan nan." Ya ci gaba da cewa, "Shugabana, ni na san inda wannan taska take, kuma yanzu za mu tafi tare da kai, amma kafin mu tafi ka aika a kira 'yar uwarta ka Aƙisa, tare da ita za mu tafi, domin ko yawon za a zuciyata cewa tafiya da ita za ta zamo mai amfani a gare mu." Nan take Maliku Saifi ya tura hadimansa Uwaisul Qabi ya je kira Aƙisa, ta zo ya shaida mata cewa tare da ita za su tafi can taska Wazira Asifu su kubuto da su Mai Zau, domin ya zo su koka da Iluru kamar yadda ta buƙata. Haka ce ta kasance. Maliku Saifi ya hau dokinsa, Boka Haddadu kuma hadiminsa na Sharana ya ɗauke shi suka tafi. Aƙisa tana biye da su a baya. Suka wanzu suna masu gaggawa cikin wannan tafiya tasu, suka shafe kwanaki 2 suna tafiya har suka isa wani tsibiri. Nan sai Boka Haddadu ya ce su sauka a nan, suka sauka. Bayan sun huta sai Boka Haddadu ya dubi Maliku Saifi ya ce, "Ya shugabana, nan fa shine tsibirin da wannan taska take. Yanzu na yar tafiya kaɗan za mu yi mu riski wannan taska." Maliku Saifi ya ce, "To ya Haddadu, yanzu ya wannan lamari zai kasance?" Bokan ya ce, "Yanzu ka riƙi takobinka na Wazira Asifu ɗan Barhaya a hannunka, ni ina tare da kai zan ɓoye kaina cikin ilimin alƙalma. Ita kuma Aƙisa ta samu wani ɗan saƙo ta laɓe. Idan muka shiga cikin wannan taska sai ka gabata zuwa gaban al'amudin da su Mai Za'u yake, ka yi tawassali ga Ubangiji, ka ambaci nasabarka, ka sari wannan al'amudin da takobinka. Da sannu za ka ga yadda al'amarin Ubangiji zai kasance." Maliku Saifi ya miƙa hannunsa ya zare takobin Asifu kamar yadda Boka Haddadi ya gaya masa. Suka kama hanya gadan-gadan zuwa wannan taska. Da zuwansu suka kunna kai ciki, suka gangara zuwa ƙasan wannan taska, suka tarar da al'amudai barkatai waɗanda suka yi wannan taska ginshiƙi. A wani lokaci Boka Haddadu yau Maliku Saifi nuni zuwa wani al'amudi mafi girma da ke tsakiyar wannan taska, da nufin cewa shine wanda su Mai Za'u yake ciki. Nan da nan Maliku Saifi ya gabata zuwa gaban wannan al'amudi, ya karanta nasabarsa ya dangana da Annabi Nuhu alaihi salam. Sannan ya ɗaga takobinsa da wata kuwa mai ƙarfi ya girgiza ta, ya doki al'amudin nan da ita. Tartsatsin wuta ya tashi ya sama. Jin ƙarar wannan sara da Maliku Saifi yawa wannan al'amudi, sai su Mai Za'u ya motsa cikin wannan al'amudin, wanda motsin nasa sai dai sa taska ta riƙa motsi tana tangaɗi kamar iska tana bugare shi. Su Mai Za'u ya faɗa cikin wata murya mai girma da kaushi, kai ka ce wata sauka a rada ce, yana cewa, "Ya shugabana Sulemana, ina mai neman taimako a gare ka da ka sake ni daga wannan tsari da kai mun matsawar zamani." Jin wannan kalami na su Mai Za'u sai Maliku Saifi ya juye dubu Boka Haddadu. Ko da bokan ya ga haka sai ya fahimci halinsa, ya gane abin da yake nufi. Sai ce, "Ya shugabana, ka ce da shi wannan ba shugaba Sulemana alaihi salam ne, ka shaida masa cewa tuni ya koma ga ubangijinsa." Maliku Saifi ya juya zuwa ga al'amudin nan ya magana da sauti mai ƙarfi ya ce, "Ya su Mai Za'u, kai sani cewa wannan wanda yake nan ba shugaba Suleiman alaihi salam ba ne. Shugabana Suleiman alaihi salam Tuni ya koma zuwa ga ubangijinsa. Jin wannan kalami na Maliku Saifi, sai su mai zau ya sake cewa, to ina neman taimako gare ka, ka kuɓutar da ni ya Asifu ɗan Barhaya. Jin haka sai Maliku Saifi ya sake cewa, wannan ba wazira Asifu bane, domin shi ma tuni ya koma ga ubangijinsa. Rufe bakin Maliku Saifi ke da wuya, sai ji su mai zau ya ce, shin ko kai ne sarkin nan da labarin sa yau gare ni, dan Tabi'awa sarki Maliku Saifi dan zai zanin Attabi Alhamiri? Wani amatan suna da su mai zau yayi, sai abin ya ba Maliku Saifi mamaki, sai ya tambayi su mai zau ya ce, ya su mai zau, kai da matuƙar tsawaita zamani kake na tsare, ya aka yi kasan sunana? Su mai zau ya amsa masa da cewa, a tun lokacin da waziri Asifu ɗan Barhaya ya dako na ya tsare ni a nan, sai na saɓi tuba gare shi, nan na ce masa akan ya sake ni ya kuɓutar da ni. Sai shaida min cewa shi ba zai kuɓutar da ni ba, haka zai bar ni cikin wannan hali. Ya shaida min cewa kuɓuta ta daga nan tana hannunka, ya gaya min sunanka, ya bani labarinka. Kuma na san nan duniya babu wani mahaluki da ya isa shigo wannan taska daga shugaba Suleiman alayhi salam sai wazirinsa Asifu, sai kuma kai, kamar yadda wazirin Asifun ya gaya mu. Su mai zau ya ci gaba da cewa, saboda haka yanzu ne dai ina cikin mutuncinka, ina mai neman taimako gare ka, ka kuɓutar da ni daga wannan dakon, domin ku idan ka kuɓutar da ni zan amfana maka, zan zama cikin ɗa'aka da biyayyarka, zan zamo mai taimako a gare ka a kowane hali. Jin haka Maliku Saifi ya juyo ya duba ya zuwa Haddadu. Ganin haka Haddadu ya masa bishara da ya kuɓutar da shi, ya yi masa nuni da ya ƙara saran al'amudin sau biyu da takobinsa. Na ma Maliku Saifi ya juya zuwa al'amudin nan, ya ɗaga takobinsa ya sara al'amudin, ya kuma ɗagawa ya kuma saransa. Sai al'amudin ya kece bi da ƙarfin ɗalasuman da suke jikin takobin nan. Wani baƙin hayaƙi ya tashi ya sama, su mai za'u yawan tsaye gaban Maliku Saifi. Ya duba ya zuwa su mai za'u, ya gan shi aljani ne mai matuƙar girma da matsanancin muni. Daga tun da yake bai taɓa ganin aljani mai girma da muni kamar sa ba. A wannan lokaci su mai za'u ya duba ya zuwa ga Maliku Saifi ya ce, kai amma fa ka kyautata mun matuƙa da ka kuɓutar da ni daga wannan aƙubar da na wanzu a cikinta shekara da shekaru. Saboda haka yanzu ko zan saka maka bisa wannan taimako da ka aikata min. Ya ci gaba da cewa, sakai yadda zan maka kuwa ita ce, yanzu sai ka zaɓi irin mutuwar da kake so ka yi cikin waɗannan zaɓi guda biyu da zan baka. Zaɓi na farko shine zan kama ka na tsinka ka gida biyu, rabin ɓarin jikin naka guda ɗaya na kai shi bangon duniya na gabas, ɗaya ɓarin kuma na kai shi na yamma, ko kuma in kama ka in dilmiya ka cikin kogi ka sha ruwa har ya shaƙe ka ka mutu. A cikin biyun nan sai ka zaɓi ɗaya. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fasara wannan littafi a ja'ibi na ɗaya, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ki muku sallama, ku huta lafiya.